Akwai wata ajanda tunda ta fara bayyana, bari mu fiddo ta fili. Kun san sun yi alkawari cewa daga wannan azumin, suka ce in an ƙara Ramadana daga nan za a shahe tarihinmu, ba za a ƙara jin mu ba. Sun yi alkawarin za su yi mana lugudan raddi, daga wannan Ramadana shikenan za a daina jin tarihin mu. To da aka zo sai aka yi Ramadana, sai ya zama su ne tarihin su ya ɓace, ga da'awa tana ta tafiya. To shawarar da suka yi a wannan gama tafsiri da aka yi na wannan shekara na azumi, to an tara yara matasa an ba su horo cewa duk inda suka ganmu to su zo su yi zage-zage a tada hankali, tunda sun kai ƙaranmu. An je an gaya ma gwamnati, an je ga 'yan sanda, an je ga kowa, wannan da'awa bata hannu ba. To yanzu su san yadda suka yi sai su tada rigima. In suka tada rikici, take sai su ɗauki bidiyo ana rikici, sai su kai ma hukuma cewa to ga yanan mun tada hankali, sai su ci gaba da posting ana cewa to ga yanan mun tada faɗa. Yanzu wannan ajande kuma ita suka tsara masu a wannan rufe tafsirin da suka yi. Sun ga gaya an rufe tafsiri, tarihinmu kuma ya yi sama. Kuma da sun yi alkawari sun ce daga wannan karon ta ƙare. To sai yanzu kuma a tafsirin azumin su kuma sai suka ƙara ɓacewa. To yanzu abin da suka ɗauka da kuma cikin ikon Allah sai ya zama duk mitin ɗin da suka yi akwai waɗanda su kuma ba su yadda da wannan tsarin da suka kawo ba. Waɗanda ba su yadda ba suka ce ba su yadda ba, ta nan ma mu kuma suka ba mu labari. To tunda sun fara yin abun yanzu, shi yasa ya kamata mu faɗakar da ku don kad ku biye masu.
Gaskiya ne.
Abin da suka tsara yanzu cewa duk inda suka ganku ko suka ganmu, to za su zo su tada rikici ko su zage mu ko su yi mana bakan magana ko su ci mana mutunci. Kun san cewa kowa yadda yake kaunan malamin sa yake son malamin shi, to in za a zo a zagi malamin shi gaban shi sai ya tada rigima. To su kuma da an tada rigima buƙatar su ta biya, za su yi bidiyo su ci gaba da posting suna cewa mun tada rigima, sai a yi faɗa. Daga nan sai a kai mu hukuma a ce dama mun gaya muku za su tada hankali. To wannan ajanda yanzu ita aka tsara masu bayan rufe tafsiri. Jawaban da suka yi na rufe tafsiri, an tara matasa ne an koya masu cewa duk inda suka gan mu to su zage mu dan mu yi hushi a yi faɗa.
Abin faɗa.
Mai abun faɗa kuma baya faɗa. Wannan ita ce ajanda. Zan kukkunna muku abubuwan yanzu ku saurara yadda suka. Kun san dama a lokacin da za su fara tafsiri, shugabansu duka na ƙasa, ku saurari bayanin da ya yi.
Saboda haka kar ku damu, lokaci ne dan kankani. Allah ya kai mu Ramadan, Allah ya nuna mana Ramadan. In Allah ya da kafin a gama Ramadan sai sun zama tarihi. Kuma mun ce mun yi declaring state of emergency. Wannan taro da muka yi na makaranta Alkur'ani da malaman tafsiri, ba mu ɗauke wa kowa ba. Yadda Malam Kabiru ya ce zai yi ɗauraya, to ba ɗauraya ba, ku ƙara da tambayoyi kuma ku ƙara warware ainihin wato waɗannan shubuhohi nasu, ku ƙara nuna wa mutane makiya ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sai mun kai zuwa wurin wani hukuma ba, al'umma sun isa su zamanto alƙalai su gane su waye makiya manzon Allah. Kuma na ji daɗi.
Kun ji sun ce ba sai sun kai mu ga hukuma ba. A'a, ce za ku yi tunda mun kai ga hukuma abu yaƙi. Ai kun kai ga hukuma, ya za ka ce ba sai kun kai ba kuma? Ina ke ba ku kai takarda ba? Eh? Kenan yanzu da suka yi wannan suka ga abun bai yi ba, yanzu ga an gama Ramadana, ba ca suka yi daga wannan ƙarshen Ramadana magana mu ta ƙare ba? To yanzu gashi sai aka yi Ramadana sai ya zama su ne tarihin sai yanzu ina tafsirin da suka yi?
Babu.
Ina raddin da suka yi mana? To ko kwara ɗaya bai tasiri ba. To dalilin wannan yanzu sai suka tara matasa, sai aka ba su horo cewa duk inda suka gan mu to su tada rigima ko su zo su yi zagi ko su ci mutunci. To sai ya zama cikin matasan sai aka samu masu hankali, sai wasu daga ciki suka sanar da ni cewa to ga abin da ake ciki. Wasu daga cikin mu sun yadda, mu kuma gaskiya mu ba mu yadda ba da abin da zai kawo mana fitina. Kawai ina ganin abu kamar wasa, kawai sai gashi an naɗo wasu kawai suka zo suna ganin mu cikin mota suka tare kawai suka fara zagi. Na ce ashe abin da ya gaske ne. To ya kamata sai mu sanar da ku saboda kar ku biye masu a yi fitina. Bari ku ji ɗaya daga ciki. Bismillah ku ji wani daga cikin waɗanda aka turo.
Amma ya ce ba a yi da hadisi. Rubuta ta ake a tura ma. Yanzu na ce ma ita nan ba za ta ansa ba kenan. Ba za ta ansa ba. Da ne ka raina shi yasa. Ƙaramin ɗan iska.
To kaji wannan wanda ya ce ƙaramin ɗan iska, gabana ne a bakin mota ta yi wannan abun. Kuma matasan da suke cikin motar tawa sun yunkuro ne masu haka. Na ɗaga masu hannu. Dalili, ni kawai sai na kama dariya saboda ina da information, na san abin da aka tsara. Abin da suke nema shine yanzu ya za a yi sai a yi rigima.
Idan aka yi rigima sai a kai ma hukuma hujja, don ita hukuma sun ce mu 'yan tashin hankali ne, to hukuma abu ɗaya ta ce musu, to ina hujja? Saboda haka an yadda in dan tada hankali ne, sun yadda ba za su yadda a tada hankali a ƙasa ba, don haka dole su hukunta mu. To yanzu tunda suka je suka ce mu 'yan tada hankali ne, 'yan rigima ne, to hukuma ita kuma sai ta ki yadda, ta ce to a kawo hujja tunda ni dan tada hankali ne. To kuma yanzu ba su da hujja.
Babu.
To shine wai yanzu suke neman hujja, shine a gane duk inda muke sai a ja mu, sai wasu su yi rigima daga cikin mu, sai a yi bidiyo, shikenan sai a je a kai ma hukuma a ce to ga hujja. Kun ji yanzu kuma tsarin da ake ciki. Wajibi ne kuma mu gaya muku wannan.
Gaskiya ne.
Kar ku yadda a yi rikici da ku. Komi mutum zai zo ya faɗa a kaina. Kun ga dai yanzu wannan gabana ne ya zo yana zagin. Da za Allah zai sa ku ga bidiyon, za ku ga cikin fara'a nike. Dalili, saboda na tare da ni kan wani ma ran shi ya ɓaci, ya zo ya yi mi ya biya musu wannan buƙata, saboda da kayi faɗa ka biya musu buƙata.
Ƙwarai ko.
To duk inda kuka ga an zage ni, kar ku rama mani. Da wanda ya zagi, da wanda ya bakan magana, da wanda ya mai, in kana da hujja kawai ka kawo dalilai ka bashi amsa, ko ka yi mangara wadda ta dace. Amma zagi kan mu ɗauke shi a matsayin da'awar mu. Su ne aka ba su tsari na zagi. Yanzu nan ba na kunna muku bidiyon su ba wanda suka yi zage-zage, ko kun manta?
Okay.
Dukkan sunnan da zagi suka riƙa ba da hujja. Daga shi uban daba har Sardaunan Maula, duk na kuna muku zagi na da suke nan wurin.
Ƙwarai kuwa.
To mu kuma a ka'idar mu ba magana zagi ba ne, magana ce ta hujja kawai da dalilai. Saboda haka yanzu ajandar da aka ba su bayan rufe tafsiri shine a tara matasa duk inda suka zo suka ga masu bin Qur'ani ko suka ganni ko suka ga wani makusanci, to su yi zagi. In ya zagi to shikenan sai a tada rigima, su kuma sai su yi bidiyon wannan rigimai. To hukuma ta ce kuma ita da aka ce mu masu tada hankali ne, to a kawo hujja. To ya zama masu da hujja, to yanzu hujja ce suke nema.
Ita suke nema.
Ina fata an gane.
Ƙwarai ko.
Shi wanda ya zo yana abun, to wani kuma can bayan shi yana yin bidiyo. Ni kuma na gan shi, shi wannan din kuma na hangi mai bidiyo, saboda an riga an gaya man yadda aka tsara abun, an bani labarin ga yadda suka shirya abun. Yanzu kuma wannan ita ce ajandar su da haka suke so su kauda da awar Qur'ani, shine su tsokane mu, su zo ko su zage ni ko su zagi wani cikin ku, sai a yi rigima, a yi fada, sai wani ya koma gefe ya bidiyo, sai a kai ma hukuma a ce to ga shaida.
Ƙwarai ko.
To wannan ma ba za ta ci ba.
Insha Allah.
Muna da kafin watsa labarai, duk abin da kuka shirya nan cikin ku na tare da ku suke ba mu labari, saboda cikin ku mun riga mun maku zagon ƙasa, ba ku gane ba.
Gaskiya ne.
Duk inda kuke muna tare da ku wallahi. Kai, in fact wallahi akwai masu ja masu baki kuma tare muke da su.
Gaskiya ne.
Ina tabbatar maka da wannan, masu ja masu baki kuma tare muke da su wallahi.
Gaskiya ne.
Kuma duk inda za a yi mitin tare da su. Kai, akwai mitin da aka tsara wanda za a yi shi a Abuja. Waɗanda aka taso mitin ɗin za a yi shi, aka tsara gobe za a yi shi, wallahi azimi daga Abuja cikin waɗanda suka zo mitin ɗin guda yau sata kawa ya hawo jirgi ya zo ya same ni, muka gama tattaunawa ya koma, aka yi taron mitin ɗin da shi.
To.
Wallahi azimi. Saboda haka duk abin da za ku tsara kusan da sani.
Gaskiya ne.
Muna fata Allah shi taimake mu. Da haka faɗa ne ba ku isa ku yi shi da mu ba, mu ba a ba ku iya ba, wallahi ba za ku yadda ba. Da kun zo ma kuka fara zagi za ku ga muna dariya, saboda mun riga mun maku ritaya. Da kun fara zagi wala za ku ga kuna zagi, mu kuma muna dariya, mun riga mun mai da kuma hukata.
Ya abin faɗa.
Mai abun faɗa Baya faɗa.
baya faɗa.
To Allah rama, bismillah.
Jama'a dalla.